الله والرسول لعلكم ترحمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 13 ga watan Rabiul Akhir, shekara 1440 bayan hijiran manzo Allah alaihi salatu wassalam, ranar da ke daidai da 21 ga watan Disambar shekara 2018, shekara ta miladiya. To a yanzu dai muna kan sura ta Ali Imran a wannan littafi tafsirin malam mai suna Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an, Allah ya mishi rahma. To me Allah ke ce mana? Allah ne ya ce mana: wa ati'ullaha war rasul la'allakum turhamun. Aya ta 132. Wato da Allah ya hana cin riba, ya haramta shi, kuma ya nuna sakamakon aiki da mu'amala da cin riba shine wutar jahannama wadda ke an shirya ga kafirai. Allah tsirar da mu daga gare ta. Sai kuma Allah ya yi atafi ya ce wa Allah, ku yi saboda haka ku ƙara da tsoron Allah da manzon shi, la'allakum turhamun, tsammanin ku za a yi muku rahma. Wato rahma tana tattare yi ma Allah da'a da manzon shi. Wato Allah da manzo, manzo shine wasila da za a iya sanin yadda za a yi wa Allah da'a, domin Allah baya magana da mutane sai dai aiko musu manzo daga cikinsu. Wanda ke son rahama to yi ma Allah da manzon shi da'a. Wasari'u ko?
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض، وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
To bayan kun yi wa Allah da manzon shi ta'a domin ku samu rahamar shi, wasari'u, saboda ku kuma ku yi gaggawa wa ko biwawin wa quri'a biduniha, qira'atul warsh, sari'u. To mu Hafs ana wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kuma ku yi gaggawa zuwa wata gafara, maghfiratin, ku yi gaggawa zuwa wata gafara, min rabbikum, daga Ubangijinku, wa jannatin, da wata aljanna. Ya aljanna nan take? Arduha samawati wal ard, fadinta faɗin sammai, samawat ba wai sama ɗaya ba, sammai, wal ard, da ƙasa. Ai ka arduha ka ardihima, kaman faɗin su ma ko me ce nan ka arduhima ko law wasalat ihdahuma bil ukhra wal ardu as-sa'a. Ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara daga Ubangijinku da wata aljanna. Wannan aljannan, faɗin aljannan nan kamar sammai da ƙasa yadda aljanna take. Allah ya samu itika. Wato aljannan mutumin ƙarshe na ƙarshe wanda zai shiga aljanna, mutumin ƙarshe wanda ya ɗanɗana jahannama, aljahannamiyun, kusan mutanen da za a sa su wuta, masu imani, amma sun yi wani laifin da Allah yana so ya tsarkake su daga wannan laifin, sai Allah ya sa wayansu cikin wuta. Allah tsare mu daga shiga gaba ɗaya. Mutumin ƙarshe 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 wanda Allah zai fitar daga jahannama a sa shi aljanna, za a ba shi aljannar da take kamar duniyan nan sau 10. Shi kadai. Shi ne mafi ƙarancin aljanna. Duniyan nan sau 10. Allah ya samu aljanna. Wannan fa wanda ya ɗanɗana wuta ne, to balle wanda kuma ya samu shiga aljanna kai tsaye.
Duk da haka, kamar yadda zo hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan sifofi, wuta kullum tana neman ƙari, hal min mazid, tana neman a ƙara don ba ta ƙoshi. Yanda ya zo hadis, fa yaj'al Allahu qadamahu fiha, sai Allah ya saka kafar shi a cikin wutan, sai ta qat qat, sai ta tsuke, domin an cire duk wanda za a cire da shafa'a, sai wanda suka rage masu shirki da Allah, su kaɗai za su rage a wuta har abada, ba sa fita su. Allah ya tsare mu. Shi yasa ana maganan shirki, mutane su tsaya su saurara. Kakka duba wa ke magana ma, kakka duba waye, wai ina son shi, ban son shi, a'a, ita ruwa wuta ba ruwanta. Ka guji shirkin da zaka in ka ji ana maganan shirki. To su mutanen nan na ƙarshe wanda yake an tsarkake shi da wutar jahannama, Allah kaɗai ya san shekarun da zai, 50,000 sana ko in sun shiga aljanna, Allah ya sa duk wanda zai saka aljanna, duk da haka aljannan nan za ta yi faɗi, sai Allah ya sababbin halittun da su ba su ga wuta ba, ba su ga duniya ba kai, don a cika ta da rayuwa. Akwai mutane wanda za a yi su 'yan aljanna, su ba su ga duniya ba, don faɗin aljanna, bayan kowa an bashi iyakan abin da za a bashi. Sannan kuma wayan ka shiga aljanna kuma ba wai ta tsaya haka nan bane kuma, kamar yadda zuwa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muke taruwa ran Juma'a, idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah, ko sai wadarul bai', ku bar me ciniki kasuwa, kulle kasuwa. Haka aljanna akwai ranar Juma'a, ita kuma ranar Juma'an ba sallah ake zuwa ba, kasuwa ake zuwa a buɗe, yanda Allah na canja ma mutane yanayinsu, canja musu tufansu. Wanda ya shiga wannan kasuwa za a canja shi gaba ɗaya kakaf, ko cloning ake yi ko Allah alam. Sai su dawo wurin iyalansu, iyalansu ce kai kun ƙara kyau da kuka fita, su ma su ce iyalan mu ma da muka baku kun ƙara kyau. Ba limit na jin daɗin, bai da ƙarshe. Sannan kuma babu wani abu da ya fi daɗi a cikin aljanna bayan duk na'iminta kamar mutum ya ga ubangijin shi. Amin. Aljanna wannan shi ita ce ya ce wasari'u, ku yi gaggawa, ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Amma wa aka yi wa shirin wannan? Masu tsoron Allah. Allah ya sa mu cikin masu tsoron Allah. Saboda haka mutum kullum sai ya ƙoƙari ya taqwa. Taqwa shine kullum kai ƙoƙari iyakan da zaka iya, fattaqullaha mastata'tum. Wurin taqwan ma zaka yi ne wanda zaka iya, ba za ka yi duka ba, ba za ka iya ba. Ina ne kawai aka ce ka yi duka? Shine wurin aqida, wurin miƙa wuyanka zuwa ga Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum. Maganan miƙa wuya ba maganan rabi rabi, dole ka miƙa wuya zuwa ga Allah, iyakan tsoron Allah, tauhidi. Amma ga ayyuka fa, to kai iyakan wanda zaka iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ayyuka mu wanda zamu iya. Masu tsanantawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce lan yushadda ad-din ahadun illa ghalabahu. Wanda kuma yace zai matsa ma addinin nan, to addinin zai zo ya rinjaye shi kuma ya durmuye kuma ya zo ya bashi. Saboda haka wurin takawa sai kayi kuma iyakan abin da zaka iya, ka ji tsoron Allah iyakan da zaka iya. To nan an ce mai gaggawa zuwa wannan aljanna, ga faɗinta ta ishi kowa. Ma'anan kuma ta ishi kowa shine dukan mu mu yi munafasa, mu yi gogoriyo na aikin alheri. Aikin alheri bai da kaɗan.
Gogoriyan mu ya zama aikin alheri. In sadaka ne, in sallah ce, in azumi ne, in ko menene, mun ka gogoriyo a cikin shi. Ba wai abun nan ake nufin ka nuna ma mutane kana yi ba, a'a. In ka ga mutum na aikin alheri, kai ƙoƙari kai ma kai irin shi ko fiye da shi. Gogoriyan mu aikin alheri ne, ba duniya ba, ba samun duniya ba, ba kuma hasada akan duniya ba. Duniyan nan karewa za ta yi. Duk daɗin da za ka ji a duniyan nan, dukka daɗin da za ka ji mai karewa ne. La mahalata za'ilu, duka sai ya ƙare. Duk kuɗinka sai ka mutu fakiri. Duk lafiyarka sai ka mutu mai rashin lafiya. Duk mulkinka sai ka mutu talaka. Me ko biloniya ya mutu, ya mutu fakiri. Me yasa? Domin mai wadata shine mai kuɗin da zai biya ma kanshi wadata shi. To sai Allah ya sa mai ciwo, ga kuɗi miliyoyi, amma ba su iya sayan mishi lafiya. Lafiyar da zai yi akwai wani fakiri daga bola yake ci fa yana da lafiya. Shi mai biloniya ɗin yana neman lafiyan wannan fakiri da ke ci daga bola, ba zai samu ba. Kaga ya mutu mai fakiri. Shi mai ci daga bolan nan, shi kuma bai san shi ne mai arziki ba, domin abun nan da yake daga wani mai biloniya yana nema ya rasa. Kun fahimta? Saboda kakkare na kanka. Wani ka bashi kwalbar Fanta da zai iya sha ba, domin yana ciwon sukari. Ga wani fakirin bai ganin kwalbar Fanta wakila sai so ɗaya cikin shekara, amma ka bashi crate yanzu shanye ta, ya tashi lafiya. Wato Allah ya bashi wani arzikin da shi bai sani ba. Wani na China ne ma ya rasa. Saboda haka kowa Allah ya azurta shi da wani falala da wata baiwa. Saboda haka mu ban munafasa kan duniya, mu nemi lahira. Lahira ce Allah ya ce mu yi gogoriyo a cikinta. Sannan kuma lahiran nan ta ishi kowa, ta ishi kowa. Duk aikin da za ka yi, ba wanda za aikin da za ka yi ka ce ka ƙure a dakan lahira, a'a. Kun ga kenan bai kamata musulmai muna faɗa ba. In dai dan lahira ne, bai kamata mu yi faɗa ba. Domin kowa, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk yanda kai aiki zaka gan shi. Ba radda za a ce wai aikin kawai aljanna ta cika ko aljanna ta ƙare, wannan ya kwashe, a'a. Duk aikin da kai, Allah ya maka tanadi. Saboda in dan lahira ne, mu ba faɗa, mu haɗa kanmu. To in dan duniya ne fa, shi ma mu haɗa kanmu. Domin in kun haɗa kanku ne ma za ku samu duniyar. In ba ku haɗa ba kuma, ba za ku same ta ba. Kun taɓa ganin mutane sun samu duniya ba su haɗa kai ba? Mustahil, ba bai. America nan da tafi ƙarfi, sunanta me? United. In ka cire wannan United ɗin, America za ta rushe. United States of America sai da haɗin kai. European Union, Union. Me yasa suka gane cewa America ta fi su ƙarfi ba? Don America ta haɗe ne. Su ma bari su yi ƙoƙarin su me su ne. Soviet Union da ta wargaje, kun ga ƙarfinta ya rage. Union. To saboda haka ma mu ɗauka minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, ko? To ko da duniya muke so, ba makawa sai mun haɗe. In ba mu haɗe ba, ba za mu same ta ba.